Kina bin wannan mawaƙin wanda shi ba abin da ya sani, ba Arabi ba boko.
Bai kamata Aisha Humaira a matsayinta na kyakkyawa ta dinga bin Rarara ba. Waɗannan wasu ƙananan zantuttuka ne da suke fitowa daga bakin waɗansu daga cikin al'umma, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, inda suke jan hankalin Aisha Humaira da cewa bai kamata ta dinga bin Rarara ba, saboda ita yanda Allah ya yi ta mace kuma mai ɗaukaka. Musamman duban da suke yi da irin kyakkyawar siffar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta Aisha Humaira da su.
In ba dan mata na son ɗaukaka ba, ke Aishatul Humaira, yadda Allah ya halicce ki kyakkyawan mace, son kowa ƙin wanda ya rasa, ki zo kina bin wannan mawaƙin wanda shi ba abin da ya sani, ba Arabi ba boko, illa baiwar ɗaukaka da Allah ya yi mashi. Amma kina wasting time naki saboda tozarci ma, wai har ya baki ma tallar zogale, ke ce kike ɗiba zogalen kina ba baƙi. Wallahi wannan cin fuska ne da kuma cin mutunci da cin zarafi. Ka gama yaudarar ta, ta riga ka sace mata zuciya, ka zo yanzu nan kana ba ta zogale tana ba mutane saboda tozarci.
Shin masu kallo da sauraro, me kuke gani ya janyo biyayya tsakanin Rarara da Aisha Humaira? Sannan kuna ganin wannan shawarwari da ake ba wa Aisha Humaira mafita ne a rayuwarta? Mu haɗu a comment. Sai mun ji daga gare ku.